أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Manyan malamai na wannan gari mai tarihi mai albarka, garin da a harkar duniya ya shahara da noma da kiwo da kasuwanci, garin Funtuwa. A harkar lahira ya shahara da son manzon Allah, ya shahara da son Shehu Tijjani, ya shahara da son Shehu Ibrahim Kaulaha. A harkar boko ya shahara domin saboda albarkar bayan Allah da ke wannan gari waɗanda suke da kusanci ga Allah. Garin Funtuwa ya samar da mutane na aikin gwamnati manya-manya a matakin ƙaramar hukuma, matakin jiha da matakin tarayya. Ba sai na faɗi sunaye ba. Alhamdulillah, yau ranar Lahadi, a wani lissafi 3 ga watan Rabiul Awwal, hijirar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi 1448, wanda ya yi daidai da 16 ga watan Agusta miladiya 2026. Mun taru a babban masallacin wannan gari mai albarka, headquarter ƙaramar hukumar Funtuwa, wato garin Funtuwa, headquarter mazaɓar ɗan majalisar dattijai ta kudancin Katsina, kuma headquarter abin da ake fata nan gaba a samu jihar Karaduwa. Manyan malaman wannan gari, musamman shugaban majalisar shura ta ɗariƙar Tijjaniya da muryarta, Imam Abdulrahman Jibril, musamman khalifa na babban ficimin waliyin Allah da wannan gari ya samar, Shehu Abubakar Alti, domin kalifan Shehu Sa'idu Alti, kalifan Shehu Abubakar Alti ne. Khalifa Sheikh Aliyu, Sheikh Sa'idu, Sheikh Abubakar Alti, ɗaya daga cikin mazan jiya a sanin Allah wanda har yanzu wannan gari ke amfana da shi, shine Sheikh Salisu Tasi'u. Sannan halifan ɗaya daga cikin bijiman malaman da wannan gari ya samar, wato Khalifa Malam Sanusi Sheikh Tukur Zamfarawa, shugaban wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyar zagayen Maulidi ta garin Funtuwa, wato Alhaji Bashir Muhammad King, da sauran 'yan wannan ƙungiya, sauran jama'a, musamman mahaddata Alƙur'ani wanda suke tare da mu a wannan guri, sauran malamai, sauran manyan masoya Allah na wannan ƙaramar hukuma da sauran ƙananan hukumomi 33, duk da Funtuwa ɗin ƙananan hukumomi 34 na jihar Katsina. Ina gaida ku ta hanyar cewa assalamu alaikum. Mun taru ne saboda murnar zagayowar lokacin da aka haifi fiyayyen halitta, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wa alihi tayyibin at-tahirin wa sahbihi jami'an haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Yau a lissafin shamsiyya, wato lissafin Janairu, Fabrairu har zuwa Disamba, muna 16 ga watan Agusta ne, kamar yadda na faɗa a baya, ranar Lahadi, miladiya 2026. To yau ɗin nan da muka taru domin murnar zagayowar lokacin da aka haifi Annabi a lissafin shamsiya, yau Annabi a alamul ajsadi yana da shekara 1455 da wata 3 da kwana 27 da haihuwa. Domin ya zo duniya ne ranar Litinin 20 ga watan da ake kira Afrila a yanzu, wato watan 4, miladiya 571. Zan maimaita. Ya zo duniya ne a lissafin shamsiya ranar Litinin 20 ga watan Afrilu, watan 4, miladiya 571. Amma a lissafin kamariya, lissafin kalandar hijira, wato manzo Allah ya zo duniya ne a gurin mafi yawan malamai aljumhur ranar Litinin 12 ga watan Rabiul Awwal a shekarar giwaye. Wannan kwamiti na wannan gari mai albarka ya ce in zo in gabatar da maƙala, wato magana, wacce take da taken yadda murnar samuwar Sayyidina Rasulullahi ya kamata ta kasance a tsakanin al'ummar musulmai a wannan zamani. To, saboda ganin mahimmancin wannan batu, bara na gabatar da batu a nan akan masallacin ma'aiki, ba da rubutu ba. Amma saboda yadda na ɗauki wannan batu da matuƙar mahimmanci kamar sauran batutuwa, kuma na san cewa idan ka ga gini ya faɗi, to yawanci bai sami harshashi mai ƙarfi ba. To wannan batu da waɗannan bayin Allah, Allah ya musu ilhama suka gaya mun cewa in yi magana a kai, to na ɗauke shi a matsayin harshashin gina maulidi. Da haka na yi rubutu a kai takarda mai shafi 12 a kai, wanda insha Allahu zan ba kwamitin takardar idan na gama, domin a tunanina Yana da kyau wannan saƙon ya kai kunnen kowa. Ya shafi mu da muke yin maulidi da kuma waɗanda ba sa yin maulidi. Saboda haka a yi haƙuri, zan yi abu irin na zamani. Takardar tana ɗauke da abubuwa haka. Akwai taƙaitawa. Abin da ake cewa taƙaitawa, saboda 'yan uwa su fahimta, idan an yi rubutu a zamanance akan kira wani abu da ake kira abstract. Wato duk abin da takardar ta ƙunsa ko abin da saƙon ya ƙunsa, to sai a taƙaita shi a ɗan jawabi ɗan kaɗan. Kowannen jawabin kawai ka karanta za ka wadatu insha Allah. Shi ake kira abstract. To wannan takardar tana ɗauke da shi, sannan tana ɗauke da ma'anar murna a musulunci. Me ake kira murna a musulunci? Me murna? Takardar insha Allahu tana ɗauke da shi. Sannan ma'anar maulidin manzon Allah. Menene maulidin manzon Allah? Sannan takardar tana ɗauke da wani ɓangare na batu wanda yake da suna wanda ya fara nuna murna a game da zagayowar lokacin haihuwar manzon Allah a cikin muminai. Sannan takardar na ɗauke da fara yin taro domin nuna murna ga zagayowar lokacin haihuwar manzon Allah, wato yin taro. Domin fara murnar daban kuma yin taron daban. Sannan kaɗan daga cikin malaman musulunci da suka yarda da yin bikin murnar zagayowar lokacin haihuwar manzon Allah. Akwai malamai da yawa, amma mafi yawan shaida da ake nema shine shaida wacce ta kai misali ga laifin zina wanda ake neman huɗu. To da haka na bayar da biyar a nan, amma akwai su da yawa. Sannan kuma yadda murnar zagayowar lokacin haihuwar manzon Allah ya kamata ta kasance. Sannan wasu daga cikin amfanin yin maulidin annabi. Sannan hujjojin masu hana yin maulidin manzon Allah. Za mu ga wayannan hujjoji a musulunci karɓaɓɓu ne ko a'a hujjoji ne waɗanda Islam bai san da su ba. Sannan shari'ar musulunci ta yarda a aikata aiki mai kyau ko da annabi ko sahabbansa ba su taɓa yi ba. Za mu ci. Sannan sai kammalawa, wato abin da bature yake kira da conclusion, wato kammala dukkan abin da aka abin. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, godiya ta tabbata ga Allah, Ubangijin dukkan halitta, Allah kuma ya yi daɗin tsira da aminci ga Annabi Muhammad, da sahabbansa da jama'ar gidansa tsarkaka ɗin. Dalilin da ya sa na fara da godiya, ɗan adam ko halitta sai ta samu abu biyar ne a wannan zamani ta cika cikar halitta. Halittar ta kasance farko mutum, mutum. Kaga da aljanu da duk wata halitta da za ka yi tunani, halittu ne na Allah. Amma kaga da aka tashi gayyata wannan taro ba a gayyace su ba. Kaga saboda me? Suna da wata naƙasu na kasancewa su ba mutane ba ne. Akwai raguna da yawa a Funtuwa, amma ba wanda aka ambata aka gayyata. Mai ragon nan ya yi laifin me ya yi? Ana taron wanda ya zama rahama ga halitta har shi ragon, amma shi ragon aka ƙi gayyata shi. Saboda me? Ba mutum ba ne. Ba mutum ba ne. Sannan idan halitta ta zama mutum, Kuma sai ta zamana Allah ya azurta ta da Islam. Mataki na biyu kenan. Wannan annimatul imdadi babu kamar shi a ce Allah ya azurta ka da imani. Wannan addini na Islam, inna dina inda Allahil Islam, yau ɗin nan da nake magana da ku a shekarar a lissafin shamsiya, addini ne da yau a duniya a ƙarƙashin manzon Allah, tsira da Allah su tabbata gare shi, shekararsa 1416 da wata 3 da kwana 25. Zan maimaita, yau musulunci, zan faɗi dalilin da yasa ya zama haka. Yau musulunci shekararsa 1416 da wata 3 da kwana 25. Domin an fara musulunci ne ranar Litinin 22 ga watan Disamba, watan tara, watan 12 kai, miladiya 609 a kogon Hira. Wato ranar da manzo Allah ya karɓi wahayin ayoyi biyar na farkon suratul Alaq kenan, Ikra. Wannan ayoyi guda biyar a wannan ranar ne, zama mai ta ranar Litinin 22 ga watan Disamba, miladiya 609. Yau kuma muna Lahadi, a Lahadi 16 ga watan Agusta, miladiya 2026. Idan ka lissafa daga 22 ga watan Disamba miladiya 609 zuwa 16 ga watan Agusta miladiya 2026, za ka samu shekaru 1416 da wata 3 da kwana 25. Saboda yau shekarun musulunci a duniya ke. Mun gode da Allah ya mu musulmi. Sannan ko ka zama musulmi kuma ba za ka samu kamala ba sai ka kasance a cikin al'ummar Annabi Muhammad. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Sannan in kana al'ummar Annabi Muhammadu ba za ka samu ƙarin kamala ba sai ka zamana kana ɗariƙun sufai. Mun gode da Allah ya ba mu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Mu yan Tijjaniya ne, muna girmama kowane wali, amma muna bugun ƙirji da cewa mu Tijjanawa ne. Shehu Tijjani mun gode da Allah ya ba mu shi a lissafin shamsiya bayan annabi ya tafi gidan rahama da shekara 1105 da kwana 5 daidai. Aka haifi Shehu Tijjani bayan rasuwar ma'aiki a lissafin shamsiya, domin annabi ya tafi gidan rahama ne ranar Litinin 8 ga watan Yuni, June, miladiya 632. Aka haifi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu 13 ga watan Yuni, June, miladiya 737, miladiya kai 1737. In ka lissafa za ka ga sai da annabi ke ne tafi gidan rahama da shekara 1105 da kwanaki 5 daidai aka haifi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu a lissafin shamsiya. Amma a lissafin kamariya, Shehu Tijjani ya zo duniya ne ranar 13 ga watan Safar a hijira 1150. Sannan in kana Tijjaniyar ba za ka samu cikar kamala ba kuma sai ka zama ɗan faila Shehu Ibrahim Kaula. Wannan shine abu na biyar. Da haka sai ka ji a shari'a an ce maka buniyal islamu ala khamsin. An gina musulunci akan abu biyar. Akan abu biyar. Na fata an gane. Alhamdulillahi, takaitawa. Babu wata kyauta da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa muminai da mahalitta baki ɗaya kamar samar da manzon Allah. Duk kyauta, Babu kyautar da ta fi samar da annabi. Wato ba mu annabi da Allah ya yi ya fi dukkan wata kyauta da Allah ya yi wa halittarsa, wacce kyauta kuma ba ta da iyaka. Ga ɗabi'ar mutum, duk sanda ya samu wani abu da yake so, to yakan yi murna. Wannan ko mutum yana so ko baya so, in duk ya samu abin da yake so, to Allah ya hukunta masa sai ya yi wani abu da ake kira murna. In masu zaɓe ne, masu kaɗa ƙuri'a, da an sanar da wanda ya ci wanda suke so, sai su cire salansan mashin su ta ihu a gari, ko daga baya kuma kila su da su zauna su yi ta zage-zage. Amma lokacin ne da suka samu abin, sun cire salansan mashin, sun yi ihu a gari, sun shiga kwata, ko a lokacin sun samu abin da suke so. Tunda babu wani abu da musulmi suka fi so a cikin halittar Allah kamar manzon Allah, to lallai babu laifi idan sun yi murna saboda zagayowar lokacin da aka haife shi, tunda Allah subhanahu wata'ala da manzansa ba su hana yin haka ba. Na taƙaice abin da nake nufi, idan lokacin haihuwar ma'aiki ya zagayo kamar yanzu, sai mutum ya nuna murnar shi, ko? To ba laifi, domin Allah bai hana ba. Ina fata gane, babu inda Allah ya ce in lokacin zagayowa haihuwar annabi ya ka ai murna. Babu inda manzala ya ce in lokacin zagayowar haihuwa ta yi ka ai murna, ko akwai? To yanzu wanda ya hana wasu murna, ko? Sai a tambaye shi waye ya hana. Ina fata kun gane abin da nake nufi. Tunda wanda an aka sanar da sun ci zaɓe suke zara salansan mashin, bai wa'azi a kansu ba. Saboda sun nuna murna akan abin da suke so. Ko? To ashe wanda shi kuma aka sanar da cewa ga lokacin da aka haifi annabi ya zago, ya yi murna, ina ganin bai kamata a hana shi ba. Domin me hanawa Allah bai hana ba. Mai hanawa manzon Allah bai hana ba. Mai hanawa ijma'in malamai, da za a samu malamai 100 na duniya wanda suka fi kowa ilimi, sai 99 su ce maulidi ba kyau, sai malami ɗaya ya ce da kyau. In ka ga dama kana iya bin ra'ayin malami ɗayan nan, domin ba ijma'i aka samu ba. Ina fata an gane, duk sanda aka samu malami ɗaya ya ce kaza, komai yawan kaza suka ce kaza, to in ka bi ra'ayin wancan malami ka tsira. Man qallada aliman laqiya Allah saliman. Ba man qallada ulama ba, man qallada aliman. Da wannan ne malamai suka faɗi cewa in aka samu saɓanin ra'ayi, in aka samu malami ɗaya tal, to in ka bi ra'ayin shi ka kuɓuta. Jama'a, ba a hana abu, ma'ana wannan magana tana nufin ba a hana abu sai in akwai doka daga Allah. Idan yanzu ka je wani aka yi wani banki a Funtuwa, wannan banki sai bai sa allon ba a tsayawa da mota ba, ba a tsayawa da mota, ma'ana no parking, no parking, ba a rubuta an ajiye ba. Idan ka zo kai parking a wurin, wani ɗan sanda yake da ikon ya kama ka? Saboda me? Ba hana parking ba, ba a sa ba. Na fata gane. Amma banki in ba sa son a yi parking, me suke rubutawa? No parking, no parking. In kai parking a wurin aka kama ka, ka karya mene? Doka ne, da haka aka kama ka. To a musulunci haka abin yake. Duk abin da Allah bai so a yi sai ya sa no parking. Za ka ji ya ce ya haramta kaza. Idan shi gaba da gaɗi bai faɗa ba, za ka ga ya ce ma'aiki ya faɗa. To ma maganar murnar maulidin annabi, Allah bai sa no parking. Manzo Allah bai sa no parking ba. Ina fata gane. Saboda haka duk wanda ya yi bai saba wa Allah ba, bai saba wa manzon Allah ba. In kuma mutum ya ce ka saba wa Allah, to a ina Allah ya ce kar a yi?
In ya ce ka saba ma'aiki, a ina ma'aiki ya ce kar ka yi? Na fata an gane. Sai dai nan kuma magana ne akan masu yin murna. Sai dai wannan murnar dole ne fa ta kasance ta hanyar aikata abubuwan da shari'ar musulunci ta yarda a aikata su. In dai ana so a amfana da wannan murnar. Kuma dole ne masu yin murnar su ƙauracewa ayyukan da Allah da manzansa suka hana aikatawa a lokacin yin wannan murna tasu. Wato nan abin da nake nufi, duk wani abu da ka sani Allah ya halatta a yi, to ka iya yinsa domin nuna murnar zagayowar haihuwar ma'aiki. Amma duk wani abu da ka san Allah ya hana, to kar ka aikata shi domin nuna zagayowar haihuwar ma'aiki. Kamar misali, mutum ya je gurin maulidi sai ya riƙa shan wiwi, kai alhamdulillah yau muka samu manzo Allah. To yanzu ya yi mene? Wannan ba murna haihuwar annabi ba ne. Ina fata an gane. Abin da ake nufi kenan. Wato duk wani abu da kasancewa shari'a ta hana, to kar ka aikata shi maka riba. Saboda me? Domin Allah bai ce kar a aikata wani abu da annabi bai aikata ba. Manzo Allah bai ce kar a aikata wani abu da ni manzo Allah ban aikata ba, in ji sayyidina Rasulullah. Babu. Duk Qur'ani babu inda Allah ya ce annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba. Ina fata an gane. Kuma yin haka ba bid'a ba ne. Dan ka yi wani abu wanda a zamanin annabi ba a yi ba, kuma shari'a ba ta hana abun ba, to ba kai bid'a ba. Za mu ci domin ita bid'a a shari'a shine aikata abin da ya saba wa shari'a kuma ba a aikata shi ba a lokacin annabi. Wato bid'a tana da rassa biyu ne, ma'ana tana da sharɗa guda biyu, sai an samu waɗannan abubuwan guda biyu ne aka abu ya zama bid'a shar'an. Na farko, abin ya saɓawa mene? Qur'ani, ko ya saɓawa manzon Allah, ko ya saɓawa ijma'i, ko ya saɓawa ƙiyasi. Sannan kuma ya zamana abun ba a yi shi a lokacin annabi ba. To wannan shi ake kira bid'a. Kamar yanzu irin abubuwan da ake cewa bid'a a yanzu misali, duk in ka ɗauke su zaka ga ba su cika waɗannan sharuɗan ba. Kamar yanzu murnar zagayowar haihuwa annabi, sai wani ya ce bid'a ne, sai a ce eh, mun ma baka lokacin annabi ba a yi ba. To a ina yin haka ya saɓa wa Ƙur'ani? A ina yin haka ya saɓa wa sunnar annabi? A ina yin haka ya keta ijma'i? A ina yin haka ya saɓa wa ƙiyasi? Zaka ji yayi shiru. To tunda ba a samu wannan sharaɗin ba, to abun bai qualifying a kira shi da bid'a ba shari'a. Sai abu ya zama mene? Ya haɗa abubuwa guda biyu. Da haka malamai suke cewa bid'a shine ma uhditha ala khilafi amr. Murna a musulunci shine halin da bai saba ba murna ba ne. Saboda haka mu fahimci wannan murna a musulunci, zan maimaita, shine halin da bai saba wa shari'a ba, wanda mutum yake bayyanawa daga zuciyarsa a sanadiyar samun abin da yake so. Misali, halin da mutum yake bayyanawa idan ya samu auren da yake so. Ya nemi auren yarinyar da yake so ya samu. To halin duk da aka ga yana nuna murna ne. Ta samu namijin da take so an bata, halin da take nunawa murna ne. Na fatan gane. Da haka idan aka cewa mace an baki wane, sai aka ga tana kuka, to kar a ce baƙin ciki take, sai a sa ɗan yatsa a ji. In hawayen da ɗumi, to baƙin ciki ba ta yadda ba ne. Amma in hawayen da sanyi, farin ciki take, ta yadda. Da haka ake ganewa. Misali, halin da mutum yake bayyanawa idan ya samu mahallin da yake so, gida ya yi wanda yake so, to duk halin da aka ga ya nuna murna kenan. Ma'anar Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine bikin tunawar musamman, tunawa ta musamman, domin babu musulmin da yake manta Annabi Muhammadu koda da ƙasa da sakan guda. Da haka idan an ce bikin tunawa, kar a ɗauka an manta annabi ne. A'a, tunawa ce ta musamman na haihuwar annabi, bikin tunawar musamman na haihuwar annabi wanda ake yi a shekara, wato sau ɗaya ake yi a cikin watan Rabiul Awwal. Idan ya fita Rabiul Awwal, to ramuwar maulidi kenan, ba maulidi ba. Kamar mutum ne ya rama sallah a zahar bayan rana ta faɗi. Ina fata an gane, sallah ce ta wuce shi. Ina fata an gane, yanzu me yake yi? Ra'ayi yake yi. To duk wanda bai yi taron maulidi a cikin Rabiul Awwal ba, ƙara'i yake. Ina fata an gane. A cikin Rabiul Awwal. Kamar wanda ya tafi Katsina, rana ta faɗin mishi kan ya je Katsina. Saboda haka azahar da la'asar ɗin shi yanzu ƙada'an zai yi su. Ko? Ramuwa yake yi, ba ada'an ba ne. Amma kuma sai ya yi ɗin. Saboda haka idan wani abu ya sawo, Shehu Ibrahim Kaula radiyallahu ta'ala ya sha maulidi ya same shi baya Kaulaha. Yana wajen Kaulaha ya shiga duniya ya ɗa karmar Allah. Idan ya dawo sai a yi maulidi. Wato sai a yi mene? Ƙara'i. An haifi manzon Allah ne a wurin mafi yawan malamai ranar Litinin 12 ga watan Rabiul Awwal a shekarar giwaye, wanda ya yi daidai da 20 ga watan Afrilu miladiya 571. Gashi na rubuta a wannan takarda. Yau, in aka ga yau, ko dai ka bangon takarda za a ga na rubuta date ɗin da aka gabatar da wannan takarda. Yau ina nufin 16 ga watan Agusta miladiya 226. Yau kenan shekaru 1455 da watanni 3 da kwanaki 27 a lissafin shamsiya da samuwar Annabi Muhammadu. Wanda ya fara nuna murna a game da zagayowar lokacin haihuwar manzon Allah a cikin muminai. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin muminai shi ne wanda ya fara nuna murna a game da zagayowar lokacin da aka haife shi. Shi ya fara. Ya nuna haka ne ta hanyar yin azumi a ranar Litinin, wato irin ranar da aka haife shi. Wato shi manzon Allah weekly yake maulidi. Duk Litinin in ta zago sai ya yi azumi, saboda mene? Ya faɗi cewa me a ranar aka haife shi. Kaga shi ya fara yin nuna murna, ba taron maulidi ba, ina fata an gane. Murna, a sha na yin murna ko? To shikenan. Hadisin Abu Qatada ne wanda Imam Muslim ya rawaita, ingantaccen hadisi ya nuna haka. Yin wannan azumi a ranar Litinin wanda manzon Allah ya yi ya nuna cewa lallai yana ɗaukar zagayowar lokacin da aka haife shi da mahimmanci. Shi duk kwana 7 sai ya nuna mahimmancin lokacin da aka haife shi ta hanyar yin mene? Azumi. To, taro fa irin yanzu gashi mun taru. Domin zamanin manzo Allah bai tara sahabbai haka ba, cewa a yi taro don zagayowar ranar da aka haife shi. Ina fata an gane, amma kuma bai hana ba. Wato a musulunci babu hujja cewa annabi bai yi ba, don haka tunda annabi bai yi ba abun ba kyau. Ba hujja ba ne cewa sahabbai ba su yi ba, don sahabbai ba su yi ba abun babu kyau. Ƙur'ani abin da ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Shikenan, babu cewa wa ma lam yaf'alhu rasulu fajtanibu. Babu inda shari'a ta ce abin da annabi bai aikata ba ku nisance shi. Da haka an ka ji, ko da ke a takarda akwai wannan, in ka ji mutum yana cewa ai annabi bai ba, sahabbai ba su yi ba, shine hujjar shi na hana abu, to wannan mutumin ba malami ba ne. Jahili ne mai neman faɗa. Domin in ka tambaye shi a ina ne shari'a ta ce idan annabi bai Manzo Allah ne ya ce in abin da bai yi ba in aka yi shi abin ba shi da kyau, ko manzo Allah ne ya ce abin da sahabbansa ba su yi ba in aka yi abin ba shi da kyau? Wallahi ba zai iya kawo maka dalili. Babu. A shekarun baya na sa kuɗi har na gaji ma na rufe shi, sai bayan ba sahabin annabi da ya san su, amma ga shi da su yau ake abin nan. Yin taro domin murnar zagayowar lokacin da aka haifi annabi halal ne, kun ga ban ce wajibi ba. Wajibi shine abin da yake dole, halal shine abin da yake an yadda ka yi in ka ga dama. Wato kamar abin da Bature ke cewa optional, wato zaɓi. In kana son alheri ka yi. Yanzu musulmin da bai sukan maulidi kuma bai yi, ba ka da dama ka ce ya yi laifi. Sai dai da ya yi da ya samu alheri mai yawa. Idan misali a ƙofar gidan wani attajiri a wannan gari na Funtuwa yana raba dala Amerika ɗari ɗari, wanda bai je ba ya yi laifi, amma wanda ya je bilahi ya samu fa, ya samu me? Ya samu alheri, amma ba dole ba ne. Saboda haka halal ne, ba wajibi ba ne. Halal ne, amma wajibi ga mai son ya samu alheri. Saboda Allah da manzonsa ba su hana yi ba. Idan ka ƙalubalanci wanda yake maulidi cewa annabi bai ba, sahabbai ba su yi ba, shi kuma in ya ce to annabi bai hana ba, Allah bai hana ba, sahabbai ba su hana ba, kai kuma ka ce bai. Duk wanda kaga an rubuta mai zunubi, to akwai doka Allah da ya keta ko dokan manzon Allah. Ina fata an gane. Saboda haka wanda ya maulidi ya saba wa shari'a a wurin yin wannan taro na maulidi. Misali a wurin maulidi aka zo aka yi abin da musulunci bai yadda a yi ba a cikin masallacin na, Allah ya kiyaye. Ya ce kai murnar maulidi muke yi. Ina fata an gane. To wannan abu da ya yi ba zai sa a ce taron ba shi da kyau ba. Shi wannan abin da ya yi ne ba kyau. Yanzu misali idan ana wa yaro wanka jariri wanda aka haifa jiya, me za a yi yanzu? Idan za a zubar. Ko? Wannan zawon bai ɓata yaron ba. Ina fata gane abin da nake nufi. Saboda haka duk abin da ake cewa ana yi a gurin maulidi da masu hikima, ina fatan gane, ana taron maza da mata, mu tafi ma a haka. Ana yin kaza, mu tafi a haka. Ana yin kaza, duk sai sun gama lissafawa sai mu ce to mun gode. Za mu tsitsince wayannan abubuwan da kuka ce ba su da kyau. Amma taron yana nan. Kamar yadda za mu farfe ruwan nan mu watsar jaririn mu nana. To ga wanda ya fara taron maulidi nan kuma za mu ji shekara nawa yau. Sarkin Irbil. Irbil yau ita ce babban birnin jihar Irbil a ƙasar Iraki. Iraki tana da jihohi 19 ne, amma a Iraki 19. Kamar mu nan Najeriya muna da jiha 36, to Iraki tana da jiha 19 ne. To Irbil na ciki. To sarkin Irbil na wannan lokaci, Al-Muzaffar Abu Sa'idin Kukabari ibn Zainuddin Aliyun ibn Buktukin, shi ta 48. Amma shi taron maulidin shekarar shi 844. Don Allah in za a yi hukunci na adalci a hukunta sabon al'amari ko ya yake, Allah wanne ya kamata a hukunta? Ɗan shekara 48 ko ɗan shekara 844? Idan yanzu ɗan sanda a Funtuwa ya kama wani Aka gabatar da shi gaban kotu. Ci Allah taimaki mai shari'a, wannan mun same shi sabo ne yana yawo a Funtuwa. Shekarar shi 48. Sai prosecutor kuma ya ƙara kawo wani, wannan an same shi yana yawo a Funtuwa, shekarar shi 844. Alƙali sai ya ɗaure ɗan shekara 844, aka ce shari'ar wannan sai gobe. Dala tunda an ɗaure ɗan shekara 844 saboda sabo ne yana yawo a Funtuwa, kai ɗan shekara 48 gobe na hukunci za ka saurara kai? Suna ga waye Sarki Al-Muzaffar? Sarki Al-Muzaffar, duk wanda yake so ya samu bayanin shi, ya samu littafin Ibn Kathir wanda ake kira Al-Bidaya wa Nihaya, sai ga wane ne Al-Muzaffaruddin. Wanda nake magana da su sun san wane ne Ibn Kasir a wurinsu. Wannan wanda ya ƙirƙiro taron maulidin nan, Sarki Al-Muzaffar, a wannan shekara da na ambata a sama, ya ba wani malami ne mutumin Maghrib, ƙasar Morocco ta yanzu, mai suna Umar ibn al-Hassan, wanda ake kinaya da Ibn Dihiya, dinare 1000. Domin Ibn Dihiya ya zo ne daga Fas, inda Raudar Shehu Tijjani take radiyallahu ta'ala. Shi malami ne mutumin Morocco kuma a garin Fas. Sai yana yawo zai tafi aikin haji, sai ya bi ta Iraki, ya bi ta Irbil, sai ya tarar sarki na shirin yin maulidi. Shikenan sai a masaukin shi sai ya rubutu akan Annabi. Ya ce maimakon a tare a ci abinci a sha abubuwa, to a haɗa da wannan ma a karanta wa mutane. Littafi ne wanda ya shafi rayuwar Annabi. Sunan littafin da zan faɗi sunan littafin saboda jin daɗin abin da wannan malami ya rubuta. Kaga malami ya yi mene? Ya ma tabbatar, ya kuma ƙara, ya ce ga ma abin da za a ƙara. Sunan malamin Ibn Hassan Ibn Dihiya. Sarki sai ya bashi dinare 1000. A yau ɗinnan da nake magana da ku, dinare 1000 yana daidai da naira miliyan 805,724,000 na nairar Najeriya. Naira miliyan 800 da miliyan 5 da dubu 724. Sarki ya ba wannan malami a sanadiyar rubuta wannan littafi mai suna At-Tanwiru fi Maulidil Bashir Nadhir. Sunan littafin kenan. At-Tanwir fi Maulidil Bashir Nadhir. Abinda sarki ya hidima da shi kenan fa, ka duba a wancan lokaci dinare 1000 yau ku tuna shine diyar rai, dinare 1000. To a nairar Najeriya a yau, saboda nairar mu ba ta da ƙarfi a yau, dinare 1000 yana daidai ne da naira miliyan 800 da miliyan 5 da dubu 724. To in an yi, to menene ra'ayin malamai a kai? To ga malamai nan da zan kawo kaɗan daga cikin malaman musulunci da suka yarda da yin bikin murnar zagayowar lokacin haihuwar manzon Allah. Kun ga na ce kaɗan daga cikin malaman musulunci waɗanda suka yarda da yin bikin murnar zagayowar haihuwar manzon Allah, akwai na ɗaya Imamu Suyuti radiyallahu ta'ala anhu. Ya rasu a shekarar miladiya, ya rasu ne a shekarar miladiya 1505. Wato a yau tunda muna miladiya 2026 ne, yau ɗin nan da barin Imamu Suyuti duniya shekara 521. Wato tun shekaru 521 da suka wuce a lissafin ma shamsiyya an samu malami ɗaya da ya ce mene maulidi na da kyau. Shi Imamu Suyuti ma har talifi ya yi a kan maulidi, ma'ana ya yi rubutun littafi a kan maulidi. Na biyu, Ibn Hajar al-Asqalani, wanda ya yi babban sharhin littafin Sahihul Bukhari, wanda ake kira Fathul Bari, shi ma ya yadda a yi maulidi. Ibn Hajar al-Asqalani ko ya rasu ne a shekarar miladiya 1449, wato a yau shekarunsa da tafiya gidan rahama 577. Ka san ko ya yi magana ne akan maulidi kafin ya wafati. Wato ga malami na biyu ya nuna fiye da shekara 577 an samu wani malami da ya ce maulidi na da kyau. Na uku, Ibn Kathir. Shi Ibn Kasir almajirin Ibn Taymiyya ne. Ibn Kasir ya rasu a shekara miladiya 1373, wato yau shekarunsa da rasuwa 653, amma kafin ya rasu ya ce maulidi yana da kyau. Wato an samu malami wanda yau shekararsa ma 653 ya ce maulidi yana da kyau. Na huɗu, Ibn Taymiyya. Ibn Taymiyya, ina maimaitawa, Ibn Taymiyya ya rasu a shekara miladiya 1328. Yau shekarun Ibn Taymiyya da tafiya gidan rama 698. Wato Ibn Taymiyya shi cewa ma wanda ya maulidi zai samu lada mai girma saboda girmamawa da nuna soyayya ga annabi. A nemi littafinsa Iktida'us Siratal Mustaqim, za a ga wannan magana. Na biyar, shaida ta ƙarshe kenan. Na biyar, Ibn al-Jauzi ya rasu a shekarar miladiya 1201, wato a yau shekarunsa 825. Wato an samu malamin da tafiyarsa ma gidan rama shekara 825 yau a lissafin shamsiya wanda ya yarda da a yi maulidi. Da Allah jama'an musulmi a Najeriya yau akwai malamin da yau shekararsa 100 da wafati da ya ce maulidi babu kyau? Akwai malamin da yau shekarar shi 50 da rasuwa ya ce maulidi ba kyau? Babu. Idan fakta za a samo ɗan shekara 100 wanda ya ce maulidi babu kyau, ko? To mu sai mu gabatar da ɗan shekara ma 521. Amma gashi mu muna da wanda ya rasuwarsa yau shekara 825, amma ya ce maulidi na da kyau. Yadda murnar zagayowar lokacin haihuwar manzo Allah ya kamata ta kasance, tunda malamai sun yadda a yi, to ya kamata ta kasance? Murnar maulidi ya zama wajibi ta kasance ta hanyar aikata wani aiki wanda bai saba wa shari'a ba. Duk wani abu da ya saba wa shari'a, to wajibi ne a nisanci aikata shi a kowane lokaci, ballantana a lokacin murnar samuwar fiyayyen halitta, wanda ya zo ne ya sa a yi wa Allah biyayya, a yi wa manzansa biyayya a kowane lokaci. To kada ka yi shi a lokacin maulidi, a koyaushe ma ba a so ka aikata, ballantana a lokacin murnar zagayowar fiyayyen halitta wanda ya zo ne ya sa a bi Allah da manzansa. Daga cikin ayyukan da za a iya yi domin murnar mutane wasu daga cikin mu'jizozin manzon Allah, domin a ƙara san annabi. Na biyar, sanar da mutane wasu daga cikin siffofin annabi, a riƙa faɗin idon annabi kaza ne, girar annabi kaza, gashin idon annabi kaza, hancin annabi kaza yake, labban annabi kaza suke, damatsan annabi kaza suke, yatsun hannun annabi kaza suke, yatsun kafar annabi kaza suke, ƙirjin annabi kaza yake, goshin annabi kaza yake. In aka zaunar da mutane ana gaya musu haka, maulidi ne. Karanta ƙasidojin yabon manzon Allah, ƙasidu da aka riga aka rubuta na yabon manzon Allah a iya zama a karantar da mutane, kamar Alburda, Hamziya, Diwani, Ishiriniya, Ɗanɗarani da makamantan irinsu. Sannan rera yabon annabi, kamar yanzu akwai matasa masoya manzon Allah wanda su suke ƙirƙirar waƙa ta yabon manzon Allah suna yi. Ina fata an gane, a iya gayyatar su su ta rerawa. Samar da abinci ga mutane, a yi abinci domin a raba mutane don murnar zagayowar haihuwar annabi, domin a yaƙi yunwa.
Ina fata an gane. Shi yunwa, abin da yake haifar da yunwa talauci. Talauci ke haifar da yunwa. Daga cikin abubuwan da yunwa take haifarwa mafi sharri, abubuwan da talauci ke haifarwa mafi sharri shine yunwa. Domin shi sharrin yunwa ya fi sharrin hauka. Idan mahaukaci ya ƙoshi, to ɓarnar da zai yi bai kai ɓarnar mai hankali in yunwa ta tiƙe shi ba. Saboda haka an yi maulidi, wani yau abincin maulidin aka bashi shinkafa har da kaza, wani ba dan maulidi ba ba zai ci kaza ba. Musamman yanzu halin da ake ciki, talauci ɗin nan ya yi yawa, yanda ko susa za ka sai mutum ya zaci kuɗi za ka bashi saboda halin da ake ciki. Samar da halattaccen abin sha ga mutane, kaman lemun kwalba, kaman ruwa, kaman zoɓo, kaman kunun zaki, ga su dai abubuwa na halal kaman fura da sauransu, abubuwan sha. Wani a gurin maulidi yake shan Coca-Cola, yake shan Fanta. Ina fata an gane, wanda ba dan sanadiyar taron murnar zagayowar annabi ba, ba zai sha Coca-Cola ba, ba zai sha Fanta ba, amma albarkar annabi sai ka ga ya sha. Ɗinkawa da sanya sabbin kaya, sutura, ɗinki, a yi ado, shi ma an yi haka nuna murna ne, maulidi ne. Mutum ya sabon ɗinki, in yana da hali ya yi wa iyalansa, in yana da hali ya yi wa maƙotansa, in yana da hali ya yi wa wanda ma bai sani ba. Don nuna murna ne. Ziyarar gidan marayu tare da kai musu wasu kayan masarufi, orphanages, gidajen da ake ajiye yaran da kila an tsince su ne, ina fata an gane, ko kuma wanda ba su da galihu an kai su an aje su. Lokacin Rabiul Awwal a kai musu ziyara, a kai musu ruwa, a kai musu lemun kwalba, a kai musu buhunan shinkafa, a kai musu suturu, ina fata an gane. Maulidi ne. Ziyarar asibitoci, a ziyarci asibitoci, a gaida marasa lafiya, inda hali bayan ziyara da musu addu'a a ba su ma kuɗin da za su sai magani. Domin wani na kwance a asibitin da mai jinyar da shi dukkansu ba wanda yake da halin maganin da aka rubuto a saiwa mara lafiya. Idan aka je aka ce mun kawo muku ziyara ne sanadiyar zagayowar lokacin da aka samu rahama ga halitta, ga wannan kwa rage raɗaɗin abin da yake damun ku, kuma Allah ya bashi lafiya albarkar manzon Allah. Wannan zai sa mara lafiya ya ga girman annabi. Ziyarar asibitoci da kuma kafa asibitocin. Wani attajiri, mutumin da yake da wadata, ya ce to ni bari ma a Rabiul Awwal bari in sai wani gida, ya zamana ko da ma mara lafiyar ya zamana sai ɗan layin shine zai zo wannan asibiti. In kai haka babu laifi. Misali mutum yana Bakori Road, kai asibiti a Bakori Road, ka ce dole sai 'yan mazauna Bakori Road ne za su je. Duk wanda yake bai da lafiya daga Katsina Road ba zai zo ba. Ina fata ka gane. Wato ka yi throwing challenge ne cewa su ma 'yan Katsina Road su samu wani attajiri ya yi nasu. In haka da haka muke yi, asibitoci za su yawa. Shine akwai ƙasashen da na je za ka ga asibiti likita bacci yake yi. Saboda ga asibitocin nan za a samu layi 11, kamar a New Zealand duk street 11 suna da asibiti. Duk street 11 suna da asibiti. Idan ka je za a tambaye ka wane street kake, sai ka nuna. Sai su bubbuga, in aka gani cewa daga nan ne, to sai a yi treating naka. In ba daga nan ba ne, sai a yi referring naka zuwa asibitin layin. In baƙo ne kai, sai a ce to wane hotel kake? To sai a ga hotel ɗin wane layi yake, sai a yi referring naka zuwa layin da hotel ɗin ku yake. Nan ne da babu abubuwa za ka ga asibiti ya an cika, an cika, an kwantar da mutane, wani mara lafiya ƙarƙashin gadon wani mai lafiya. Ziyarar gidan gyaran hali, correctional facilities.
Wanda ake kira prison da, tunda yanzu an ce correctional centers ne, guraren gyaran hali ne. To ziyarar gidajen yana da kyau. A kai musu abubuwa ko da tunatar da su, a kwantar musu da hankali, kuma a nuna musu cewa wannan hali da ya kawo ku nan Allah ne ya ƙaddara muku. Kuma in kuka rungumi ƙaddarar Ubangiji, duk abin da Allah ya ɗora bawansa, in ya nuna cewa daga Allah ne ya karɓa abin kuma ya fita ya gyara halinsa, to zamansa zai zame masa alheri. Ku nuna musu zaman gidan yari ba aibi ba ne, da aibi ne da Annabi Yusuf bai shiga ba. Za ka ga ɗan bursuna hankalin shi ya kwanta, ya ji daɗi. Ce mun kawo muku wannan ziyara ne a yau, saboda kar ku manta a irin wannan lokaci ne aka haifi Annabi Muhammad. Gashi nan shi ne a takardar za ku gan shi M, letter M, ziyarar gidan gyaran hali. Samar da rijiyoyin burtsatse ko rijiyoyi ba na burtsatse ba, ko jawa mutane famfo, samar musu da ruwa. Kamar yau a Najeriya akwai mutane fiye da miliyan 69 wanda ba su da hanyar samun ruwa. Za ka ga kututtufe suke zuwa, sanadiyar ɗiban ruwa da yawa yara ba sa karatu. Domin sun tashi da safe iyayen ba za su bar su su tafi makaranta ba, sai su ce ku je ku ɗibo ruwa. Kuma daga gidansu zuwa inda za su samu ruwan da tazara. Kan su dawo ga tafiya sun gaji, dawowa sun gaji. In sun dawo makaranta 11 safe ya yi, me za su je su samu a makaranta? Da yawa ba sa zuwa makaranta sanadiyar babu ruwa. Saboda haka mutum ya tunani ce bari a kwamitin mu ko a layin mu ma in kafa rijiyar burtsatse, in sa mata suna burtsatsen Annabi Muhammad. Al'umma su ta ɗiban ruwa. Tsararren jerin gwano. Ina fatan gane me nake nufi da tsararren jerin gwano, wato zagayen gari a tsare, yadda yara ba za su dinga dukan motocin mutane ba, ba za su bi kuma su kashe hanya ba, kuma ba za su dinga ɗiba dukiyar mutane ba. A tafi a tsare ne a ce ai suna nuna murnar zagayowar lokacin da aka haifi Annabi ne. Za ka ga an sa mai shauƙin Islam. Amma an fita ba tsare ba, an samu katifa Inyamurai an kwashe, an samu lemun kwalbar Inyamurai an ɗibe, an sa musu ƙiyayyawa Islam. To wannan ka zuba hannun jari, ka tuna Annabi ya ce ana wa kafilil yatimi ka hatai, ni da mai goyon maraya kamar haka ne. Wato kamar yadda sababa take da alusta, kalla amanne kuma jibi yar tazara. Saboda Annabi ya kwaɗaitar da mu ɗaukar nauyin maraya. Idan ba mu ɗauki nauyin marayun nan ba, muka ce ‘ya'yanmu kawai za mu ɗauki nauyi, to wayannan marayun da muka yi watsi da su za su hana ‘ya'yanmu jin daɗi nan gaba. An wofantar da shi, saboda haka tunda al'umma ta wofantar da shi, zai tashi yana mai jin haushin al'umma. Zai tashi mara ganin girman mutane a al'umma. Zai tashi mai neman abin da zai ci ta koyaya. Daga nan sai a shiga sata, daga nan har ta kai ga mene? Garkuwa da mutane. Allah kiyaye. Shirya gasa a game da rayuwar manzon Allah a tsakanin makarantu, domin a cusa wa yara soyayyar manzon Allah. A makaranta a iya shirya, ma'ana quiz nake nufi, akan tarihin manzon Allah a shirya wa yara quiz, sannan kuma a yi inter-school quiz shi ma, wato gasar sanin rayuwar ma'aiki tsakanin wannan makaranta da wannan makaranta, da niyyar cusawa ɗalibai bincike da kuma sanin halayen manzon Allah da kuma abin da ya shafi manzon Allah. Duk za a iya yi. Wannan su ne abubuwa guda 19 wanda a yanzu a wannan zamani za a iya yin mene? Yin su domin nuna maulidin manzon Allah. Sannan gabatar da kasidu irin kamar yadda ake wanda na faɗe shi a baya domin sanar da mutane halayen manzon Allah. To yanzu wannan abubuwa guda 19 wanne ne shari'a ba ta yadda a yi ba? Wasu daga cikin amfanin yin maulidin manzon Allah. To in an yi murnar Maulidin Annabi, wace riba ake samu? Domin duk wanda kaga ya biya kuɗin shekara, ya kama shago, ya zuba kaya, me yake nema? Riba. Shi ma duk wanda kaga ya damu da lamarin Annabi, me yake nema? Riba. Ga ribobin nan. Na farko, yin maulidin Annabi nuna godiya ne ga Allah a game da bayar da fiyayyar kyauta ga muminai da ma halitta baki ɗaya, wato samuwar Annabi. Duk kyautar da Allah ya yi wa halitta bata kai Annabi Muhammadu. Kuma Allah ya ce la'in shakartum, wallahi in kun gode zan ƙara muku. Saboda haka yin maulidi don nuna godiya ga Allah saboda ya ba mu Annabi, to Allah zai ƙara mana albarka da alheri. Nuna girmamawa ga manzon Allah, kamar yadda Ibn Taymiyyah ya faɗa a cikin Iktida'us Siratal Mustaqim, littafin shi. Duk waɗanda kaga suna yin maulidi, to suna nuna girmamawa ne ga wanda ake wa maulidi. Saboda haka masu yin maulidi za su samu ladan mai girmama Annabi. Nuna soyayya ga Annabi, duk wanda kaga yana yin taron maulidi na Annabi, to yana son Annabi ne. Zai samu ladan ko sakamakon mai son Annabi. Sannan yin maulidi zai jawo sanin wani abu daga rayuwar manzon Allah. Yanzu watan nan kai ta rubutawa duk abin da baka sani ba ga Annabi, in ka ji rubuta, in ka ji rubuta. Yayin da aka gama maulidi ko kuma ka gaji da zuwa misali, ka ɗauko littafin ka buɗe ka ga me ka samu. Ina fata an gane. Saboda haka ƙara ilimi ne. Sannan kuma samuwar saukar rahama ne a sanadiyar ambatan manzon Allah. Duk gurin da ake ambatar Annabi rahama na sauka. Waliyi ma mutumin kirki in ana ambatar shi a wuri rahama na sauka, balle manzon Allah. Ibn Uyayna, Sufyan ibn Uyayna yake cewa inda zikirin salihina tanzilur rahama. Yayin da ake ambatar bayan Allah na gari, to rahama na sauka. Wane ne shugaban bayan Allah na gari? Annabi Muhammad. Sannan samuwar farin ciki da kwanciyar hankali. Idan mutum ya je gurin da ake lamarin maulidin Annabi, zaka ga ya samu kwanciyar hankali, ya samu farin ciki. Rage yunwa a cikin al'umma sanadiyar samar da abinci ga mutane. Domin an yi taron maulidi ana raba abinci, an rage yunwa a ranar, an rage yunwa a unguwar. Sannan bayan haka samuwar ƙarin ilimomi, ba ma ilimin da ya shafi rayuwar manzon Allah ba. In kana zuwa gurin maulidi zaka ji fannuka da yawa malamai na magana na ilimi. Ƙaruwar arziki ga al'umma a sanadiyar cinikayya. Lokacin maulidi haɗakar cinikayya tana ƙaruwa, economic activities na ƙaruwa. Misali, ana yi haya tanti, ana sawo ruwa, ana so lemun kwalba, ana so nama, ana so shinkafa, ana so mai, ana so manja, ana so masu aiki da mashin da a daidaita sahu suna ɗiban mutane zuwa gurin maulidi da mayar da su gidajensu. Duk kuɗi ne ake samu, hanya ce ta mene? Ana yi haya kujeru, ana shiga mota daga wani gari zuwa wani gari. Shi mai motar nan da aka shiga ya samu mene? Ya samu wani abu. Saboda haka hatta economic activities, albarkar manzon Allah tana ƙaruwa a watan Rabiul Awwal. Sannan ƙullawa da sabunta zumunci a tsakanin mutane. A gurin maulidi wani Allah zai haɗa ku kun ƙulla zumunci, soyayya dan Allah. Wanda suka yi soyayya dan Allah a ranar lahira Allah zai musu inuwa inuwa a arshi. A gurin maulidi za ka haɗu wani ku saba. Sannan kuma sabuntawa, wanda ka daɗe baka gani ba a gurin maulidi kuma sai ku haɗu. Duk wannan da ba maulidi kowa na gidan shi kenan. Amma yanzu me haɗa ku a maulidi maimakon ku haɗu a silma? Ka gani a maulidi kun haɗu. Hujjojin masu hana yin Maulidin Manzon Allah, mu ji hujjojinsu. Abin da ya sa wasu malamai musulmi ba sa yin maulidi, kun ga mun kira su musulmi. Abin da ya sa wasu musulmi, kun ga mu ba mu ce musu kaza ba, mun ce mene? Musulmi ba sa yin maulidi. Wato wannan ya nuna waɗanda ma suke cewa maulidin nan babu kyau, mu har yanzu ‘'yan uwanmu ne. Abin da ya sa wasu musulmi ba sa yin maulidi, kuma wasu daga cikinsu suke sukar masu yi.
Ga hujjarsu nan koyaushe guda ɗaya shine cewarsu annabi da sahabbansa ba su yi ba. Ba shine hujjarsu ba? Ko? Wannan dalili ba hujja ba ne. Wannan dalili ba hujja ba ne, saboda babu inda Allah da manzonsa suka ce kada a aikata wani aiki idan annabi da manzonsa ba su idan annabi da sahabbansa ba su aikata ba. Na wannan bayani ɗazu a baya. Da shari'a haka take, to da waɗannan ayyuka na musulunci ga su nan zan lissafa da makamantansu sun zama haram kenan. Ga wasu ayyuka nan, in dai cewa annabi da sahabbai in ba su yi abu ba, to abun ba shi da kyau. To ga wasu ayyuka nan zan kawo kaɗan, to da su ma ba su da kyau kenan. Domin annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba. Ayyukan su ne na ɗaya, tafsirin Alƙur'ani a watan Ramadan. Duk ƙungiyar da kaji ta ce kar a yi maulidin annabi saboda annabi bai ba, sahabbai ba su yi ba, to za ka samu malaman ƙungiyar suna tafsirin Ƙur'ani a Ramadan, kamar yadda malaman masu yin maulidi suke yin tafsiri a Ramadan. Ko? To an ce maulidi laifin shi annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, don haka aka ɗaure shi cewa kar a yi shi. Ina fatan gane. An kawo alkali wani mutum mai suna Maulidi, aka ce wannan mutum annabi bai san shi ba, sahabbai ba su san shi ba. Alkali ya ce wata 6 a yari. Aka kama shi, sunan shi Maulidi, aka ɗaure wata 6. Prosecutor sai ya kawo wani abu, tafsirin Alkur'ani a Ramadan. Ya ce Allah gafarta malam alkali, ga wani shi ma annabi bai yi shi ba, sahabbai ba su yi shi ba. Sunan shi tafsirin Alkur'ani a Ramadana. Allah zai ɗauru? Kuma haka ne annabi ya yi? Bai yi ba. Domin yadda ake yin nan, ga majabaki ga mai tafsiri. In annabi ya yi, annabi ya yi azumi ne na shekaru 9, wato Ramadan 9 annabi yana azumi a duniya. Ramadan ma na ƙarshe misali da annabi ya yi, in ya yi tafsiri a Ramadana, a wace sura aka kwana? Sannan a cikin sahabbai 124,000 da annabi ya yi wafati ya bari, wane ne majabakin annabi? Sannan da annabi ya tafi gidan rahama, sai na Abubakar radiyallahu anhu ya zama khalifa, ya ci gaba ne da amfani da majabakin annabi ko ya canza? Kuma annabi ya yi tafsiri, shi da daddare yake nashi tafsirin ko bayan la'asar ko da safe? Sannan wanda yake cewa duk a littattafan addini ba za ka ji wai babin maulidi ba ko, ku yi haƙuri, ku tambaye shi a wani littafin shari'a ne za a samu babin tafsirin Alƙur'ani a Ramadana. Duk wannan ba hujja ba ne. Saboda haka kaga wanda bai yin maulidi wai annabi bai ba, sabai ba su yi ba, ai kuma yana tafsirin Alƙur'ani a Ramadana. Ai ya fi annabi son Ƙur'ani ne? Amma annabi bai ba. Kamar da suke cewa mun fi annabi san kanshi ne ko mun fi sahabbai san annabi ne, ai sahabbai ba su yi maulidi ba ko haka suke cewa. To sahabbai sun mun fi sahabbai san Qur'ani ne? Babu sahabin da ya tafsiri a Ramadana? Babu. Gasar karatun Alƙur'ani in zamanin annabi ba a yi ba, in an yi, ɗan wani sahabi ne na ɗaya a gasar farko? Ɗan wani sahabi ne na biyu? Ɗan wani sahabi ne na uku a gasar farko? Kuma shin gasar Ƙur'anin an fara ne sanda annabi yake Maka koko sai da ya hijira ya koma Madina aka fara gasar? Sannan ran da za a fara gasar farko, waye babban bako? Duk za ka ga babu. Gasar karatun Alƙur'ani 1961 aka fara yin ta a duniya a Kuala Lumpur, babban birnin ƙasar Malaysia. 1961, Najeriya ta yi shekara ɗaya da samun mulkin kai. Wato a 1960 da Najeriya ta samu mulkin kai, 1 ga watan Oktoba, ba gasar karatun Alƙur'ani a duniya kaf. 1961 a duniya aka fara gasar karatun Alƙur'ani. A nan Najeriya ko in suna yi za ka gani abu ne mai kyau.
Amma wannan na kawo shi na matsayin cewa abin da wai annabi bai ba, sahabbai ba su yi ba, bai nuna cewa don ba su yi ba haramun ne. Domin inda dai haka ne, duk duniya babu wanda zai sha. Sannan bikin saukar karatun Alkur'ani na makarantun Islamiyya. Zamanin annabi ba a yi ba, ba ma Islamiyya balle saukata. In kuma an yi, kaga bikin saukar karatun Islamiyya halal ne, amma annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba. In kuma an ce an yi Islamiyya ma, misali, ya sunan headmaster Islamiyya zamanin annabi? Babu. Amma kuma halal ne. Ya sunan headmaster zamanin annabi? Ko annabi shine headmaster, shine ya makaranta kuma shine headmaster? Sannan kiran mutane da kalmar Alhaji. Za ka ga a cikin masu hana maulidin suna cewa wai annabi bai ba, sahabbai ba su ba, za ka yana ce mai a Shek Alhaji wane. Oh, wai ka taba ji an ce Alhaji Rasulullahi? Ba a taba kiran annabi da Alhaji ba. Ka taba jin wannan hadisin rawahu Alhaji Abu Huraira? Eh, ko kuma Alhaji Abubakar Siddiq, ko Alhaji Umarul Faruk, ko Alhaji Usman Ibn Affan, ko Alhaji Ali ibn Abi Talib? Ka taba ji? Babu sahabin da aka taba kira da Alhaji. Babu. Kuma ba a kira annabi da Alhaji ba. Babu littafin da za a kawo maka an kira annabi da Alhaji. Kiran malaman addini da kalmar Sheikh, tana yawa ba a kiran malamin da ya hana maulidi da Alhaji, amma ana ce mai Sheikh. Ka taba ji an ce Sheikh Abubakar radiyallahu anhu ko Sheikh Umar radiyallahu anhu? Ba sahabin da aka taba kira da Sheikh, amma kuma halal. Ba kuma kira annabi da Sheikh ba. Yin diploma, digiri, digirin master da digiri na Dakta a kowane fanni na ilimi a duniya. Za ka ga kila wanda yake hanawa ɗin ya yi diploma ko ya yi digiri ko yana da masters ko yana da doctorate misali. Ah, ka tambaye shi, ka ce abin da annabi bai yi ba babu kyau. Dan Allah, shin annabi masters gare shi ko doctorate ko first degree annabi yake da shi? Abubakar menene qualification ɗin shi? Umar menene qualification nashi? Usman menene qualification nashi? Aliyu menene qualification nashi? Abdullahi bin Abbas menene qualification nashi? Babu. Amma kuma halal ne. Littattafan hadisi da sauran fannukan ilimi, duk littattafan hadisan da ka sani, da littattafan da wanda suka yi littattafan babu su a zamanin annabi. Babu. Kuma halal ne. Taron wa'azin ƙasa, masu hana maulidi suna yin taron wa'azin ƙasa, ko ba a yi? Yaushe annabi ya taɓa taron wa'azin ƙasa? Yaushe wani sahabi ya taɓa yin taron wa'azin ƙasa? Taron yin bita ga maniyyata aikin haji halal ne. In alhazai za su tafi, kama nan ƙaramar hukuma mai albarka ta Funtuwa, ana yi wa alhazai bita, maniyyata ko? A ƙananan hukumomin Katsina gaba ɗaya, jihar Katsina 34, kamar mu ma Kaduna, ana wa maniyyata bita. In ka ce duk abin da annabi bai ba, sahabbai ba su yi ba, me yasa kuke wa maniyyata bita? Sanda sahabbai za su tafi aikin haji, ka taɓa ji babin bitar alhazai? Annabi bai wa alhazai maniyyata bita ba. Babu wani sahabi da ya taɓa maniyyata bita. Amma duk gashi ana yi. Gina jami'a. Zamanin manzo Allah babu wata jami'a ginanniya, babu wata jami'a, haka zamanin sahabbai. Amma yin masu abin nan ɗin maulidi su ma suna da mene? Jami'a. Gina jami'a, duk wasu jami'o'i da ka sani babu su zamanin ma'aiki. Wayannan abubuwan suna da yawa. Sannan fannuka, ko da a fannin hadisi, Ka ji an ce wannan hadisin da'ifi ne, wannan hadisin hasani ne, wannan hadisin sahihi ne. Wallahi yau in za a tayar da ɗaya daga cikin sahabban Annabi a ce mai wannan hadisi sahihi ne, wannan kalmar ta sahihi bai santa ba, domin a zamaninsu babu. A zamaninsu babu. Imamu Tirmidhi ne ya farar da wannan rabon hadisi, cewa hadisi wannan hasani ne, wannan sahihi ne, wannan da'ifi ne. Imamu Tirmidhi ya fara. Amma yau Abu Huraira kawai abin da ya sani Annabi ya ce. Sannan duk wannan littattafan hadisi babu su a zamanin ma'aiki, amma kuma abubuwa ne masu kyau. Amma waɗanda suke cewa ba za su yi maulidi ba saboda Annabi bai ba, za ka ji su ce ai wannan hadisin da ifi ne. Ka tambaye shi ya faɗa ga ka ce kai da kace komai Annabi bai ba bid'a ne, tunda kake ka taɓa jin sahabi ma ba nan ba ya ce kaza magana da ifi ya ce? Babu. Masu ƙin yin maulidi da kuma sukar masu yi suna aikata waɗannan ayyuka da na faɗa, duk da cewa Annabi da sahabbansa ba su aikata su ba. Shari'ar Musulunci ta yarda a aikata aiki mai kyau, aiki fa mai kyau, ko da Annabi ko sahabbansa ba su taɓa yi ba. Idan aiki ya zama na shari'ar Musulunci ba ta hana aikata shi ba ta hanyar Alƙur'ani ko hadisi ko ijma'i, to mutum zai iya aikata shi ko ƙirƙiro shi, ko da Annabi ko sahabbansa ba su aikata shi ba. Duk wani aiki mai kyau kana da dama ka yi tunani ka ƙirƙiro. In dai shari'a ba ta hana abun ba, an ba da wannan dama. Domin misali, rigar da ka sa a wuyanka ka zo masallaci sallah da ita, in ba kai ka ƙirƙiro ɗinkin ba, ai tela ne ƙirƙiro ko? Shi ya ce ai maka wannan style. Dalla rigar da ke jikinka ka zo sallah masallaci, a wannan littafin shari'a ka ga style ɗin? Eh? Manzon Allah ne ya nuna haka a cikin wani ingantaccen hadisi wanda Jarir ibn Abdullahi al-Bajali aka samu a wurinsa. Imam Muslim, Ibn Majah da At-Tirmidhi sun rawaici wannan hadisi. Hadisin da Annabi ya ba da dama a ƙirƙiri abu mai kyau. Ko abin ya shafi addini ko abin ya shafi duniya ne kawai. Annabi ya ce a wannan hadisi, duk wanda ya ƙirƙiro wata sunna, man sanna sunnatan hasanatan kenan. Duk wanda ya ƙirƙiro wata sunna mai kyau, sunna mai kyau a nan shine aiki, sai kuma ya aikata ta, kaga ya ƙirƙiro sanna, mana abin da babu shi, ina fatan gane, shi ne ya ƙirƙiro, kuma amma abun mai kyau ne, babu inda Ƙur'ani ya hana, babu inda sunna ta hana, babu inda ijma'i ya hana, sannan sai ya aikata abun, to ladan wannan aiki zai tabbata a gare shi, da kuma irin ladan wanda ya aikata ta daga baya. Wato in ka ƙirƙiro wani abu mai kyau, za ka samu ladan wannan. Sannan duk wanda ya koyi da kai, komai yawansu kana da kamashi. Wasu dalilai da ke nuna halascin bikin murnar zagayowar lokacin haihuwar manzon Allah, daga ciki akwai rashin hani daga wurin Allah ko manzansa. Wannan shine babban dalili ba. Duk wanda ya ce kakka yi maulidi, ka tambaye shi wa ya hana. Wa ya hana? Daga nan magana za ka ga ta mutu. Domin saƙo shi ne ƙin bin umarnin Allah da manzansa. Sannan yin azumin ranar Litinin wanda Annabi ya yi domin murna zagayowar lokacin haihuwarsa, wannan ya nuna Annabi yana alfahari, yana jin daɗi, kuma ya ɗauki lokacin zagayowar haihuwarsa da muhimmanci. Yin azumin Ashura da ake yi, Sahih Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisi. Da Annabi ya je Madina sai ya tarar da Yahudawan Banin Nazir da Banu Quraiza da Banu Qainuqa duk 10 ga watan Muharram suna azumi. Sai ya tambaye su, dan me kuke wannan azumi na 10 ga watan Muharram?
Suka ce muna nuna godiya ne ga Allah a irin wannan rana, domin a irin ranan ne Allah ya halakar da Fir'auna, ya tseratar da kakanninmu Bani Isra'ila kogi. Sai Annabi ya ce, "Nahnu aula bi Musa minkum." Lalle mu mun fi ku kusa da Annabi Musa. Da haka sai Annabi ya yi Ashura kuma ya umarci musulmi su yi Ashura. Kaga kenan, dan Allah, dan me yasa ake Ashura? Murnar zagayowar ranar me da aka samu wata ni'ima. Wace ce ni'imar? Halakar da Fir'auna. Ni'ima ta biyu fa, tseratar da Bani Isra'ila. Dan Allah jama'an musulmi, a ƙa'ida ta aulawiyya, da samar da Bani Isra'ila su ƙetare kogi, a halakar da Fir'auna ni'ima ne ko? Har gashi ana wata ibada, mu ma gashi muna yi yanzu ko? Dan Allah, da wannan ni'imar da samuwar manzon Allah, wanne yafi? Wannan fa an yi ne ga wani abu akan matar sarki, da da ido da ta gani. Abin da fa ya shafi Annabi Musa, ina fata an gane, tseratar da maƙiyin Bani Isra'ila, Fir'auna, aka tseratar da shi daga ƙasa, aka nutsar da shi a kogi. Aka tseratar da Bani Isra'ila suka ƙetare, sai jikokinsu, ‘ya'yan ‘ya'yan ‘ya'yansu a Madina. Duk ranar in ta zago sai su commemorating ladan ranar. Commemoration ne Maulidi. Tuna ranar da, ina fata an gane. To duk 10 ga wata in ta zago sai su tuna ranar. Sai Annabi ya ce, "Kai, mu ma, ai saboda mu mun fi ku kusa ma da Annabi Musa." To dan Allah, annabin da ya yi murnar halakar da Fir'auna ta hanyar yin azumi, ya yi murnar tseratar da Bani Isra'ila ta hanyar yin azumi, dan Allah, dan Annabi, da samuwar shi manzan Allah da waccan ni'ima, wace ni'ima ta fi? To ga ni'imar Muharram muna yi duk 10 ga watan Muharram, Ashura. Dan Allah, Annabi bai mana nuni ba kenan? In ne har za mu yi wani abu don nuna murnar wata ni'ima, to menene dalilinka na yin murna don wata ni'ima da ta fi waccan? Sannan yin layya da muke 10 ga watan Muharram da washe gari da ɗaya washe garin layya. Layya fa dalilin yinta, wa fadainahu bi zibhin azim. Annabi Ibrahim ne ya kwantar da Annabi Ismail zai yanka. A taƙaice kissar, sai Allah ya sa Jibril ya kawo rago daga aljanna, ko aka fanshi Annabi Ismail. Wannan abun kuma ya faru a Mina, kilomita 8 gabashin Ka'aba, Mina inda ake sawa alhazai tanti ɗin nan. Ana aka yi wannan abun. Shikenan aka kwantar da Annabi Ismail za a yanka, sai ga rago. Jibril ya zo da shi, aka yanka rago a madadin Annabi Ismail. Ko? To sai manzon Allah dan ya nuna murnar zagayowar wannan rana, sai ya sa duk 10 ga wata sai mu ma mu kwantar da rago mai kwaikwayo mu yanka. Domin murnar zagayowar ranar da aka tseratar da kakan Annabi Muhammad, Annabi Ismail, daga yanka. Shi yasa muke yin layya fa. Muna commemorating ranar da aka tseratar da Annabi Ismail ne daga yankawa. Me aka yanka a madadinsa? Rago. Mu ma muna da hali sai mu kwantar a Funtuwa ko a duk inda muke mu yanka. Muna murnar mene? A irin wannan rana ne aka tseratar da Annabi Ismail daga yanka. Ma'ana, da an yanka Annabi Ismail da ba mu samu manzon Allah ba. Amma da yake Allah ya kaddara Annabi shine shugaban halitta, annabin ƙarshe, to sai ya zo. Saboda haka sai aka kawo rago aka yanka a madadinsa. To wannan ni'ima da Allah ya mana, duk ranar in ta zago sai mun yi kwaikwayo. Wannan bai san hujjar maulidi ba. Jifan jamra, jifan da ake kira jifan shaiɗan. Idan mutum ya je aikin haji sai ya yi, akwai jifan jamra na ranar 10 ga wata, akwai jifan jamra na 11, 12, in mutum ya yi ta'akkur ya yi har 13 ga wata. Dalili, a irin wannan rana ne Annabi Ibrahim da Annabi Ismail da Hajar suka ɗibi tsakonkwami bakwai bakwai. In shaiɗan ya bayyana yana so a kar a yanka Annabi Ismail, sai su jefe shi.
To in wannan ranar fa ta zago, sai alhazan duniya wanda Allah ya ɗibe su su wakilci musulmin duniya su je aikin haji, sai sun yi kwaikwayon zagayowar wannan abu. To balle haihuwar manzon Allah. Wannan dalilai biyar kenan. Kammalawa. Haihuwar manzon Allah ita ce sanadiyar samuwar albarkoki da rahama ga dukkan halitta. Yin murna da nuna farin ciki a duk lokacin da aka yi wannan haihuwa wadda babu irinta ya zagayo, to nuna girmamawa ne da soyayya ga annabi, kuma nuna godiya ne ga Allah a game da wannan ni'ima wadda babu irinta. Yin taro domin nuna murnar zagayowar lokacin da aka haifi annabi yana ba mutane dama su san wasu abubuwa a game da manzon Allah da kuma wasu abubuwa na ilimi. Yin irin wannan taro bai saba wa shari'ar musulunci ba. Duk lokacin da aka ga an aikata wani abu wanda shari'a ta hana a wurin taron maulidi, to aikin ya kamata a hana ba taron ba. Aikin ya kamata a hana ba taron ba. Yin taron daban kuma aikin daban. Saboda haka ya zama wajibi mutane su ƙauracewa aikata duk wani aiki da ya saba wa shari'a a lokaci da kuma wurin da ake yin bikin murnar zagayowar manzon Allah, haihuwar manzon Allah. Kuma kamata ya yi masu suka su soki ayyukan ne ba yin taron ba. Wato duk abubuwan da ake cewa babu kyau a gurin maulidi, abubuwan ya kamata a soka ba wai taron ba. Abubuwan ya kamata a ce ba su da kyau ba wai taron ba. A koyaushe mutane su yi koyi da annabi a wurin gudanar da rayuwarsu. Babbar alamar son manzon Allah shine koyi da manzon Allah. Allah subhanahu wataala ya ƙara mana son manzon Allah, ya kuma sa mu cika da imani saboda alfarman manzon Allah. Allah ya ƙara wa garin Funtuwa arziki da kwanciyar hankali. Duk abu na rashin tsaro da yake damun Funtuwa da garuruwan da ke gefen Funtuwa da jihar Katsina baki ɗaya da arewa ta yamma baki ɗaya da Najeriya baki ɗaya, Allah kai mana maganinsa. Allah kai mana maganinsa. Allah ka ƙara mana son manzon Allah. Abu na ƙarshe da zan faɗa, na gama gabatar da takarda. Abu na ƙarshe da zan faɗa shine jama'an musulmi, ku yi riƙo da ɗariƙar Tijjaniya. Duk wanda bai ɗariƙar Tijjaniya ya samu muƙaddamai, ga su halifa nan, ga su liman, ga su Shehu Salisu nan, ga malamai nan da yawa. Kar ka yadda a wannan zamani daga yau ka ƙara awa ɗaya ko ma ƙasa da haka baka karɓi wuridin Tijjaniya ba. Wallahi. Idan kana yin Tijjaniya za ka yi istighfari 83,950 a shekara akan dole. Domin kullum sai ka yi istighfari 230. Shekara tana da kwana 365 a lissafin shamsiyya. Salatin annabi kana da 95,630 a shekara. Hailala kana da 109,500 a shekara in kana Tijjaniya, aƙalla kenan akan dole. Kar ka yadda ka dinga zagin bayin Allah, ka jawa Najeriya ƙarin yaƙi sanda Allah subhanahu wata'ala. Laifuka guda biyu ne tun a duniya Allah ke hukunci a kansu ta hanyar yin yaƙi da shi, shine cin riba da kuma ƙiyayyar waliyai. Man adali waliyan faqad azantu bil harbi. Zan ba da wani misali. Ranar 23 ga watan Disamban 1974, a wannan lokaci babu ƙungiyar zagin waliyai a Najeriya. Najeriya ta ba Bankin Duniya, World Bank, bashin dala Amerika miliyan 240 saboda ƙarfin tattalin arziki. Sannan muka ba bankin asusun lamuni na duniya, International Monetary Fund, bashin dala Amerika miliyan 120 saboda ƙarfin tattalin arziki. Neranmu tana da ƙarfi.
Ta fi dala Amerika ƙarfi da kashi 100. Naira ɗaya a wannan lokaci tana daidai da dala Amerika 2. Sarkin Gwandu na 19 yake gaya mu. Ya ce lokacin yana aiki a ofishin jakadancin Najeriya a Amurka a Washington DC. Albashin shi naira 500 ne. Sai a aika mashi daga Najeriya a banki. In ya je karɓa a Washington DC, kun san nawa ake bashi? Dala Amerika 1,000. Saboda ƙarfin nairar Najeriya. Lokacin Allah bai yaƙi da ƙasar, ba a zagin waliyai. Kamfanin Fijo 1973 aka yi shi na Kaduna. Kun san da naira nawa aka yi kamfanin Fijo? Naira miliyan 8. Naira miliyan 8. A lokacin Fijo sabuwa dal, saboda ƙarfin nairar Najeriya, Fijo sabuwa dal naira 1,000 ce da 100 da wani abu. Amma yau da nake magana da ku, naira miliyan 8 da aka yi kamfanin Fijo gaba ɗaya ba za su sai maka Fijo ya kwatana ba. Ba wai sabuwar Fijo a yaga leda sabuwa ba, a'a, Fijon kwatano naira miliyan 8 ba zai sai maka. Amma da naira ka miliyan 8 an yi kamfanin Fijon gaba ɗaya. Me ya jawo mana wannan? Yaƙi da waliyai. Shi Ubangiji ba zai fito ya yaƙi da kai ba saboda kana gaba da waliyansa gaba da gaba, wane kai? Sai dai ya karya maka tattalin arziki ya kuma kawo rashin tsaro a cikin al'ummarka. Yau, ɗazu na faɗi mun ba Bankin Duniya bashin naira miliyan dala miliyan 240 1974. Yau da nake magana da ku ana bin Najeriya bashin dala Amerika biliyan 101. Amma lokacin da muka ba da bashi 1974 ko kwandala ba a bin Najeriya bashi. 1978 watan Fabrairu aka kafa ƙungiyar zagin waliyai. A wannan shekarar Najeriya ta fara cin bashin dala Amerika biliyan 2. Tun daga nan arzikin mai tafi. Man adali waliyan faqad azantu bil harbi. Abin da yake faruwa a Najeriya, ba dan ma akwai miliyoyin mutane masu yin istighfari aƙalla 230 kullum ba, wallahi da abin ba haka ba. Shi daga cikin amfanin istighfari akwai ƙarin tattalin arziki, ƙarin arziki, wa yumdidkum bi amwali. Allah zai daɗe ku da dukiya, zai daɗi dukiyar ku. Saboda haka mu rungumi ɗariƙar Tijjaniya saboda halin da muke ciki a duniya a yanzu, domin mu gama da duniya lafiya. Ka ji ba daraja irin ta sarkin musulmi Muhammadu Bello, ɗan Shehu ɗan Fodiyo, yana ɗariƙar Ƙadiriya, amma ya riƙa roƙon Allah cewa Allah ya karɓi ransa yana ɗariƙar Tijjaniya. Kan ya koma gidan rahama, ji Shehu Ibrahim Kaulaha, sai da sarkin musulmi Muhammadu Bello ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya. Yana cikin Tijjaniya ya tafi gidan rahama. Wanda yake son wannan bayani ya nemi littafin Shehu Ibrahim Kaulaha wanda ake kira wannan littafin, ga sunan littafin ya kwanta, an Tijjaniyati wa Tijjaniyin. Yawa, Albani wa Tibyan an Tijjaniyati wa Tijjaniyin. Saboda haka jama'an musulmi a wannan zamani ba abin da mutum zai karɓa, amma shirin wai kana jira da ƙuri'a zaɓe ya zo ka kada wanda yake kai, to in ya tafi wanda zai zo sai ka ce gwamma wanda ya tafi. Saboda me? Ƙasar ce take yaƙi da Allah, ana sakin waliyai. A wannan ƙasar ake cewa iyayen annabi, a'udhu billahi, zan faɗa don ku ga mugun al'amarin. A wannan ƙasar ake cewa iyayen annabi ƴan wuta ne, a'udhu billahi. Saboda haka maganin abun Tijjaniya. Da gwamnati za ta fahimci haka in tana son tattalin arzikinta ya farfaɗo, Ta kafa doka, misali, a ce to duk musulmin Najeriya sai ya yi Tijjaniya, misali. To da ina mai tabbatar muku da tattalin arzikin Najeriya ya ƙaru. Amma duk wanda ya hau, shi yasa kaga tun daga 1999, kowa ya yi tunani, tun daga 1999 ya zuwa yau, wane shugaban ƙasa ne yake kai aka so shi? Waye? Sai bayan ya tafi a riƙa gwammawa ne. Sai bayan ya tafi a riƙa gwammawa ne. Duk bayan shekara 4 arewa ɗaure damtse muke, mu ɗaura mazaki sai mun kada na kai. In kuma ya tafi muka kada shi ɗin, to wanda muka ɗora kuma sai mu zo muna uwa ka uba ka da shi. Shi ma sai ya tafi. Duk abin ba wai a shugaba ba ne, abin yana a zagin waliyai da ake. Man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Ya za a ci nasara kana yaƙi da Allah? Duk sojan da ka canza ya fuskanci sojan Allah, balle Allah da kansa, ya za ya ci nasara? Ya za wannan soja ya ci nasara? Saboda haka mu yawaita istighfari. Jihar Katsina jiha ce mai albarka, ƙananan hukumomi 34. Ku duba ƙananan hukumomin da aka fi kaiwa hari a jihar Katsina, ku bincika za ku ga an taɓa zagin waliyai a garin. Ba duk ƙananan hukumomin Katsina ne suke fama da insecurity. Amma na ba ku wannan assignment. Ka ɗauka biro da takarda, ƙaramar hukumar kaza akwai insecurity, rubuta. Ƙaramar hukumar kaza akwai insecurity, rubuta. Ƙananan hukumomin in ka gama samu, za ka ga a wannan garin akwai wani ɗan garin wanda ya shahara wajen taimakawa ƙungiyar zagin waliyai. Amma duk shugaban da za a canza, matuƙar ba a ba waliyai darajarsu ba, an samu zaman lafiya da Ubangiji, to haka za mu riƙa yi. Mu kada wannan, kullum cikin kayarwa muke. Mu kada wannan, wannan ya zo mu kada shi, wannan ya zo mu kada shi. Kullum kayarwa ne namu. Allah ya ƙara Funtuwa albarka, Allah ya ƙara Funtuwa arziki, Allah ya ƙara Funtuwa kwanciyar hankali. Shehunan da aka yi a Funtuwa, musamman shi Abubakar Alti da sauran waliyai da Funtuwa ta yi, Allah subhanahu wataala ya ƙara musu rahama. Wayanda suke da rai yanzu irin su Liman, irin su Khalifa, irin su Sheikh Salisu da sauran dukkan waliyai wanda kuka sani a Funtuwan nan, Allah ya ƙara musu tsawancin kwana. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya sa mu cika da imani. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima al-Khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Na'am. Eh, bari in tura muku a oke ga takardar sai dai.
Jama'a, ba tashi ba.
Eh, soft copy zan tura ma soft copy, sai dai kamar nan.
Jama'a, ba tashi ba fa, ba tashi ba. Eh, saura ajandan mu bi a tashi.